Yadda za ka gane darajar kanka shine in ka ga wani mai daraja ka bashi darajar, to wannan dalili ne akan kai kana da daraja. Misali, duk inda ɗan dattawa ike, to yana girmama dattawa. To in har ka ga ɗa yana wulaƙanta dattawa ko, to dalili ne akan ba dattawa ne iyayen shi ba, mutanen banza ne. Ko kun fahimta jama'a? Don haka kun ga a nan yanzu mala'iku abin da suke gani da farko sun fi annabi Adam. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Muna tasbihi, muna godiya, ka kawo wanda zai kisan kai da ta'addanci. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Shikenan sai Allah ya ɗauko abu mafi sauƙi a wurin shi sai karantar da Adam sunan kaza da kaza. Sai aka ce mala'iku me kaza da kaza, sai suka ce ba su sani ba. Sai aka ce kai Adamu faɗa, yana faɗi shikenan sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ba ilimi gare mu sai abin da ka sanar da mu, ashe ba mu kai wannan mutum daraja ba. Shikenan tawali'un da suka yi shi ya bayyana cikar darajarsu a yanzu. Iblis da ya girman kai fa, shi kuma sai kaskancin shi ya bayyana. To abin da babban malami Nasir Sa'ad yake cewa, idan Allah ya so ya bayyana darajar masu daraja, sai ya gwada su da wasu waɗanda ba su kai darajarsu ba, sai su waɗannan da ba su kai ba sai su ladabi, sai su biyayya, sai Allah ya cika sa tasu darajar. Kaji karatun kawai, kaji misali na farko.